'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta yayi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki, 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe. Rami na ƙarya in ya ƙure ƙarshe sai mutum ya faɗawa, ku yo hankali da 'yar sanda. Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando, ta kama mutum ta sa kwaɗo. Sai aiki irin na 'yar sanda. Hayya 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta yayi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki, 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe.
Yawa Baija, gani na zo kamar yadda kika umarta kafin ki fita aikin.
Ok, to ina jin ka.
Wai me ya faru ne, ko kuma in ce me yake faruwa? Ya kike wani abu kamar baki san ni ba, ko kuma ma kamar baki taɓa gani na ba?
Ba kuwa la. Ni ko na san ka mana. Kai ne Hisham, wanda ka shiga wani mawuyacin hali sanadiyya ta. Kuma yanzu Allah ya fito da kai.
Haka ne. Amma kuma sai na ji duk abin da kika lissafa a kaina ban ji kin furta cewa mun yi soyayya da ke ba.
Soyayya kuma?
Eh mana. Mun yi soyayya da ke Bahijja, soyayya har da shaƙuwa. Ko dai ba mu yi soyayya da ke ba?
Hisham, babu wannan magana. Ko dai kana magana ne akan wani ba kai ba?
No, look da Allah Bahijja. Kake mun haka mana. Kin san dai bana son irin wannan wasan. Idan har kika ce za ki furta irin waɗannan kalaman a halin da nake ciki, ai ganin ne kamar kina so ki yi wasa da rayuwar da muka yi da ke ne.
Wallahi ba wasa ba ne. Kawai dai ni na dai na san cewar ka shiga wani hali a dalili na, hankali na ya tashi bana bacci. Har kuma sai da ni ma na tabbatar cewar yanzu ka yi free, ka zama cikakken mai ƴanci. Shi ne dai abin da na sani. Amma Hisham, wannan magana da muke yi iya ɗan lokacin da zan iya baka kenan, yanzu ma ina da abin yi. Idan ka gama, in za ka iya zama to, in kuma na fita za ka iya bina to, ko za ka iya zama har ka rako min gida.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta yayi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki, 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe. Rami na ƙarya in ya ƙure ƙarshe sai mutum ya faɗawa, ku yo hankali da 'yar sanda.
Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando, ta kama mutum ta sa kwaɗo. Sai aiki irin na 'yar sanda. Hayya 'yar sanda. 'Yar sanda.
Yallaɓai, muna so mu ɗan yi maka wasu tambayoyi.
Bismillah, ina sauraron ku.
A 'yan kwanakin nan gwamnatin jiha mun ji ta sa ana yaga fastocinka, shin me tsakaninka da gwamnatin jihar nan?
Ke mun tambayar da ya so samun rai kuma shi yake damuna a cikin zuciyata. Ba mu da wani takun saƙa da wannan gwamnati, illa siyasa da muka fito muwa muna takarar, muna neman wannan kujerar ta gwamna, kuma burinmu ne mu ga cewa mun kyautata. Wanda ake duka 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne. Abin takaici ne wanda kamata ka zubar da hawaye. To mu kuma mun shigo ne don mu gyara irin wannan ɗabi'o'in. In Allah ba mu sa'a, ƙwacen waya ko a tare ka a ƙwace ma dukiyarka ko a fasa ma gida, za mu kawo tsaro da yardar Allah.
Yallaɓai, me gaskiya? Mun ji kwamishinan 'yan sanda ya sa a kama ka, sannan kuma ya yi amansa ya lashe ya ce a sake ka.
Ita gaskiya ba ta buƙatar ado. Mu mun fito da zuciya ɗaya ne domin mu kyautata al'umma. In su burinsu ne su ga sun tara dala, mu ba burin ba ne mu tara dala, burinmu shine 'ya'yanmu su yi karatu, mu ga cewa 'ya'yan talaka sun yi karatu, wa'yanda karatun ma ba a nan gida ba ma, har ƙasar waje sai mun biya musu sun yi karatu. Ba burinmu mu tara dala ba. Kuma maganar da ake magana cewar 'yan sanda sun kama ni sun yi mai, ai Hausa sun ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Don haka gaskiya ce ta yi halinta. Na gode. Ban ji daga gare ka ba akan wannan 'yar iska yarinyar da na saka aiki a kanta.
Ranka ya daɗe. Gaskiya kamar yadda na gaya ma a baya, yanzu ma haka zan ƙara gaya ma. Tun kafin wannan lokacin. Ni ba zan iya yaudarar Bahijja ba. San gaskiya nake mata, saɓanin san da na mata a baya. Saboda haka magana ta gaskiya sai dai ya haƙuri. Dan yanzu ma wannan magana da ka faɗa, baƙan magana da ka faɗa a kanta, wallahi baka je yanda ba ji ne zuciyata kamar za ta fashe. Saboda
Ni kake ga wannan kalmar?
Ranka da gaskiya ka yi haƙuri. Wallahi ko kashe ni za ka yi, sai dai ka kashe ni, amma ni ina kan buƙata. Ba zan daina santa ba. Ina santa. Ni kaga tafiya ta.
Wai yaron nan yana kallon ido na yake gam wai ya fara soyayya da 'yan sandan nan.
Subhanallah. Shi Isham ɗin?
Ƙwarai kuwa, to a wannan ba shi da karo na farko ba, so huɗu kenan yana gaya min wannan kalmar. To wallahi ba zan bar shi ba. Domin duk wanda zai yi ƙoƙari ya gitta ta gabana, ya ɓata mun ruwan da zan yi amfani da ita, I will shoot him down. Ko waye, ko kai ne.
Na?
Saboda wannan harkar tamu, don't trust anybody.
Yallaɓai, an yi watanni da kai, iya wuya mana tare da kai. Ko maganar da ka faɗa gaskiya ne. Ni kaina idan na ga uwar bari, wallahi zan kau da kai. Afwan.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda, doki na kara danda.
Barista. Ya na ganka haka?
Akwai matsala ranka ya daɗe.
Matsala kuma? Ta me?
Wannan takardar kotu ce. Bahijja ce ta je ta karɓo ta.
Kana nufin ka ce min wannan sammaci ce na kotu?
Ita ce ranka ya daɗe, buɗe ka gani.
Kuma Bahijja ce ta kai ƙara.
Court order ce Bahijja ta karɓo.
Ni ta kawo. Ni wannan yarinyar Bahijja za ta kai ƙara. Barista. Wallahi. Wallahi. Bahijja ba ta san waye ne ba. Duk yaron da zai wasa da bintan zaki, ka tabbata zaki zai cinye shi ne tas.
Amma kar ka damu ranka ya daɗe, babu abin da zai faru.
Ya kake cewa ba abin da zai faru? Wace irin magana ce wannan? Ga takardar kotu ka ce mu.
Karka damu, ni na gaya maka haka. Babu abin da zai faru.
Barista. Bahijja. Wallahi. Wallahi. Sai na sa an wulaƙanta ta a garin nan. Bacin an wulaƙanta ta, zan kashe ta, will kill her to death. Barista.
Ranka ya daɗe.
Ba wai ba zan ansa kiran kotu ba ne. Na ji, zan amsa. Amma ka san abin da nake so da kai? By any means ina son ga cewa na yi nasara.
Ranka ya daɗe, za ka yi nasara. Matsalar shi ne kuɗi.
Kuɗi? Barista, barista. Ka faɗo ta matsalar ba kuɗi ba. Kuɗi an gama. Daga miliyan 1 zuwa 2 biliyan zan iya kashewa. Kai, bari in yanke ma magana kat. Kai, zan baka 15 miliyan, naka ne da sauran yaran nasu.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki karɓi soyayya ta. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, Bahijja. Wallahi ba ni da wani burin da ya wuce kasancewa tare da ke a wannan duniyar. Bahijja, ki tausaya min. Kin zama tamkar jinin da yake yawo a jikina. Wallahi da na rasa ki gara na rasa komai nawa a wannan rayuwar da nake ciki. Bahijja, dan Allah ki tausaya min. Ki yi haƙuri. Ki tuna baya. Ki tuna irin ƙaunar da muka nuna wa junanmu.
Dan Allah dan Annabi dakata, Hisham. Wai me yasa baka jin magana? Na gaya maka tun farko. Ba na son ka, ba zan so ka ba. Ba na ƙaunar ka, ba zan taɓa ƙaunar ka ba. Abin da ya sa ma ka ga na biye ka tun a wannan lokacin, na gaya maka dalili. Amma yanzu kuma an gama, dalilin ya wuce. Aiki ne ya haɗa mu kuma shi zai raba mu yanzu. Dan Allah dan Annabi ka tafi ka je kai rayuwarka kai kaɗai. Ka ba wa rayuwarka salama, wallahi ba zan taɓa son ka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Bahijja. Dan Allah ki tausaya min. Kar ki wofantar da wanda yake ƙaunar ki fiye da kowa a wannan duniyar. Wannan magana da kika faɗa min, wallahi bata min daɗi ba. Na gwammace ki watsa min ruwan zafi a jikina. Saboda ko banza na san ruwan zafin da kika watsa min ba zai min illar da wannan magana taki za ta min ba a cikin zuciyata.
To Allah ya ji kanka da gafara, Hisham. Allah ya gafarta maka. Ban da wannan lokacin. Idan baka da abin yi, ni ina da shi. Sai kai ta zama a nan. In ka ga dama ka tafi, in ka ga dama ka zauna. Ni ina da abin yi.
Bahijja.
'Yar sanda.
Wayyo Allah na. Wai dama ashe masoyin da ba a ƙaunarsa haka yake ji? Haka zuciya take ƙonewa? Haka kuma jijiyoyin jiki suke saki? Na shiga uku. No. Wallahi Bahijja, ba zan daina ƙaunar ki ba. Saboda haƙura da ke tamkar haƙura da rayuwata ne. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke a cikin zuciyata ba. Babu komai. Zan ci gaba da haƙa ramin da kike tunanin kamar ruwa ba zai fito ba. Na san insha Allahu wataran zan tadda ruwa. Sai yanzu na fahimci zafin da masoya suke ji a lokacin wani sai yanzu na fahimci zafin da masoyi yake ji a lokacin da yake son wata, wata kuma ba ta son shi. Allah na roƙe ka. Allah ka sanya wa Bahijja sona a cikin zuciyarta.
Allah ka sa Bahijja ta zama matata ya Allah. Amin. Wayyo.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Dan ta kware a aikinta.
Kamar 'yan jarida ko?
Wallahi kuwa.
To sannun ku da zuwa.
Mun sami labarin jam'iyyar ka ta dakatar da kai bisa takarar da ka fito bisa zargin ka ga wasu manyan laifuffuka masu tarin yawa. Shin ko me zaka ce dangane da wannan magana?
Kun san ku jiddo mai 'yan jarida burin ku shine ku ji ƙyat ku watsa. Ku 'yan jarida ne, ni ɗan siyasa ne. Kuma siyasa ya gaji yarfe. A farko a baya ai an yi wannan abu. Gaskiya ta yi halinta, yanzu ma gaskiya ce za ta yi halinta. Bayan da za ka zo da kyawawan manufa ba a ma yarfe ba.
Amma akwai abin da ake zargin ka da shi.
Kamar na me?
Akwai ƙwararan hujjoji wanda lokaci kawai kotu take jira.
To Allah ya kai mu lokacin, a shirye muke mu je kotun.
Amma na ji ana maganar jama'ar gari da magoya bayan ka suna nuna rashin jin daɗin su dangane da wannan abin da ya faru da kai. Shin ko mai girma Ɗan Sadau ya san da wannan maganar?
Ba dai magoya bayana ba. Masu son gaskiya da ci gaba. A ƙasar nan tamu a yau in ka fito da kyawawan manufa na ci gaba, to dole sai an soke ka, sai ka samu hassada. Yanzu misali Ɗan Sadau ya rasa ci ne? Ya rasa sha ne? Ina ci, ina sha, ina da sutura, ina da gidaje, ina da kadarori, amma mu talakawa muke wa, talakawa muke tausayawa. Da haka muka fito siyasan ba don kanmu ba, don mu kyautata wa talakawa ne. Wannan shine kawai dalili. Yawwa. Na gode, zan koma ne.
To shikenan,
To shikenan, mun gode yallaɓai.
Amma wallahi yallaɓai, waɗannan mutanen sai mun musu rashin mutunci fiye da tunaninsu 100%.
Ka san duk abin da ban karɓe shi ba. Duk abin da ka ga na yi shiru ban magana ba, ban karɓe shi ba. Baushe, ka fi kowa sani na. Duk abin da ka ga na yi shiru a kansa ban aminta da shi ba ne. Ba abin da za mu yi wa wannan gwamnati. Ban goyi baya da wannan shawarar da kuka kawo ba. Domin ba abin da mai ba wannan gwamnatin ba. Ba mu yi nasara ba. Abu ɗaya nake so za mu yi. Mu ma mu yi yadda gwamnatin take yi. Yadda take shiga cikin al'umma. Mu ma ya zama dole mu shiga cikin al'umma. Mu kyautata musu, mu faranta musu, mu ba su kuɗi da kayan abinci. Ta haka za mu shiga zukatan jama'a mu kuma riƙe zuciyarsu.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, na goyi da bayanka. Ka san ita wannan gwamnatin yanda ta shiga jikin talakawa da take musu wannan abun, mu ma idan muka shiga to za mu samu mu ma abin da muke so. Ka san shi talaka dama wawa ne, ko ya ka ɗan watsa masa tsaba in ya cafka shi kenan sai ya ta sai kai sai kai. Ka san bai san kansa ba.
Gaskiya ne. Ai abin da za mu shiga za mu cikin jama'an nan. Ma'ana mu yi kutse, mu tarwatsa siyasarsu don mu goga musu kashin kaji a idon al'umma.